Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a kafan sadarwa na Sabiya 15 Online News, kamar yadda muka muku alƙawari na cewa za mu kawo muku wannan shahararriyar tattaunawa kuma sabon shiri wadda shine ya fara opening ceremony a wannan shiri da muka ƙirƙiro mai suna Dausayin Matasa, wanda na yi nazari na ga ya kamata wannan kafan sadarwa ba kullum dattawa ko wasu malamai za a dinga gayyatowa ba, su ma matasa wadda suke da matsakaicin shekaru suna da buƙatar a tattauna da su. So baƙonmu na yau a daidai wannan lokaci, kamar yadda kuke kallo, mun tallata wannan tattaunawar namu a kwanaki da yawa, amma Bahaushe ya ce wai waƙa a bakin mai ita ya fi daɗi. Da farko masu sauraro za su san sunanka.
Assalamu alaikum warahmatullah. Da farko dai sunana Abubakar Sadiq Isa, amma dai na fi amfani da Abubakar da Sadiq Isa, wanda mafi yawancin mutane za su fi sani na a kafar sadarwa da Ɗan Ƙasa. Ina da account a TikTok wanda yake da Ɗan Ƙasa, ina da account a Twitter shi ma Ɗan Ƙasa ne a rubuce a jikinsa, ina da account a Instagram shi ma Ɗan Ƙasa ne, amma dai account ɗina na Facebook ina amfani da Sadiq Isa ne.
Na'am. Shin wane ne Sadiq Isa?
To Sadiq Isa dai wani mutum ne wanda yake zaune a cikin garin Azare, jihar Bauchi, Najeriya. Kuma Sadiq Isa ya tashi a cikin garin Azare, an haife shi a Sardauna Road a shekara 1990, 3 ga watan 8. Bayan nan na shiga makaranta, na yi primary school a Umar Faruk Primary School, na yi game, na yi junior school a Umar Faruk Primary senior a junior school, na zo na yi senior ɗina a Common Comprehensive Day, daga ƙarshe na yi NECO na a Abdullahi Memorial Academy. A halin yanzu ina matakin karatu aji uku a jami'a 300 level, ina karanta microbiology. Yanzu haka ina yin IT ne a asibitin General Hospital Azare.
To masha Allah, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka.
Amin.
So lallai masu sauraro, kamar yadda kuka ji na faɗa, kun ji yadda Malam Sadiq ya lissafo a taƙaice, in summary, kuma ya bamu abin da muke da buƙata. Malam Sadiq, ga ka a kafar sadarwa na Sabiya 15 Online News a karon farko. Shin me za ka ce a game da wannan gayyata da wannan kafa ta bi domin ta zaƙulo ka?
A to a gaskiya na yi farin ciki sosai lokacin da na samu wannan gayyata ta cewa Sabiya 15 Online za ta gayyace ni kuma za ta yi zama da ni a kafarta ta sadarwa. Gaskiya na ji daɗi sosai saboda karramawa ce da darajawa za ta sa har mutum ya neme ka ya saka a kafarsa ta sadarwa, wanda yana iya samun mutane sama da mutum 800,000, 900, miliyan 1 suna kallon videos ɗinsa da yake ɗorawa, kuma ya ga kai ya ɗauke ka a matsayin wanda za ka zo kai program a wannan kafar sadarwa. Gaskiya abu ne wanda yake mai mahimmanci sosai kuma abin jin daɗi ne da girmama wannan tasha ta Sabiya 15 Online News.
To masha Allah, muna godiya. Malam Sadiq, duba da maudu'in mu, topic ɗin mu kuma wannan dandali na Dausayin Matasa aka ce. Malam Sadiq, wai waye matashi?
To, idan aka ce matashi, shi wani abu ne mai mahimmanci. Matashi ya zama kaman gada ne daga yarinta zuwa tsufa. Kuma shi matashi ko a baki idan ka ji an faɗi kalmar matashi, kalmar matashi tana da girma. Ko a baki wajen faɗanta in ka ce matashi, za ka ji ta aba ce wadda take abar mutuntawa, abar karramawa, saboda shi matashi har kullum ana so ya zama nitsatse, mutum mai sanin ya kamata.
To shi matashi kamar a daga wane shekara zuwa wane shekara? Duba da mu a Afirka in an ce matashi, compare to Ingila da sauransu, za ka ga matasansu su suna ɗaukan shekaru baya wuce 20, 30 years.
To
Amma a nan sai ga mutum yana da 40 something a kira shi matashi, har ma a bashi wani muƙami a ce shugaban matasa, alhali ya tsufa da 'ya'yansa. Ko ya abin yake?
A'a, idan aka ce matashi, za mu iya cewa daga wanda ya tashi daga shekara 20 zuwa 35. Saboda shi za a kira da matashi, shine mai jini a jika, shine wanda a wannan lokacin idan ya gyaru na ƙasa da shi za su gyaru. Idan ya gyaru, in ya tsufa wanda za su taso za su yi koyi da shi. Saboda har kullum in mutum ya zama nitsatse a samartakarsa, za ka ji ko da tsofi in za su yi karin magana za su ce idan ka gyara yanzunka to gobenka za ta yi kyau. Idan baka gyara yanzunka ba, jiyanka ya ta kasance ko jiyan na ƙasanka ya take da kuma gobensu me zai zama. Amma idan ya zama ka gyara samartakarka, to insha Allahu za ka yi wadda yake ko da ka tsufa za ka zama mutum kamamme mai mutunci wadda mutane za su daraja shi sosai. Saboda ƙuruciyarka, samartakarka, lokacin da kake matashinka ka yi ta Cikin nutsuwa da sanin ya kamata da sanin me zan yi, me zan yi gobe na tayi kyau, ni wane ne yanzu.
To masha Allah. Malam Sadiq, duba da ana cikin wani hali na gurɓacewar tarbiyya da abubuwa da yadda matasa suka samu frustration, talauci da sauran abubuwa, suna son sayan waya, suna son mallakar dukkan wani abun da ake buƙata. Shin ya matashi ya kamata ya zama a daidai wannan zamani da muke ciki?
A daidai wannan zamani da muke ciki, ya kamata matashi ya san me zai yi don ya samu wani source of income na rayuwa. Saboda babu yanda za a yi a ce rayuwa kana son na yi kaza, ina son na yi kaza, ina son na yi kaza kuma bani da sana'a. Dole ya kamata a ce mutum matashi yana da sana'a wadda take kawo masa abin da zai rufa wa kansa asiri, ya yi wa ƙannensa ma har ma ya yi wa iyayensa. Kaga rayuwa ta yi albarka. Amma ka zauna ba ka komai, wane ya wuce kai gulmarsa, wane ya wuce kai gulmarsa, to ina za ka samu abin da kake so? Ina zai zama a ce yau kai ka tashi ka yi wani abu na kanka kuma buƙatunka sun biya? Dole sai mutum ya tashi ya yi sana'a, ya nemi abin yi don rufa wa kansa asiri da tsira da mutunci.
Ma'ana in na fuskance ka, na farko akwai sana'a.
Akwai sana'a, akwai karatu, akwai noma, akwai kiwo, duka ga su nan barkatai abubuwa da yawa. Amma bayan da za a yi mutum ya zauna kuma ya ce ya rasa abin yi, duk da cewa rayuwar ta yi ƙunci da yanayin da muke ciki na yanzu ya yi ƙunci. Amma dai ko yaya in ka tashi, Hausawa suna cewa bakin da Allah ya tsaga masa dole ba zai rasa abinci ba, amma kuma dole Allah kuma da kansa ya ce sai ka tashi ka yi aiki tukunna za ka samu. Babu yanda za a yi ka samu kana zaune, dole sai ka tashi ka yi aiki.
Akwai zarge-zarge da ake cewa 90% na matasa a daidai wannan lokaci, wanda har tsohon shugaban ƙasa ya taɓa goranta wa matasa, ya ce matasan Najeriya, ya kira su da lazy youth. Shin ka gaskata maganar shugaban ƙasa, ko kuma kai da kake gaɓar wannan samartaka taka, kai ma lazy youth ne, ko kuma ya abin yake?
A'a, idan ka kalli maganarsa a wata fuska za ka iya gaskata ta. Amma kuma idan ka kalli society da kake ciki, za ka iya duba da yanayin rayuwar da kuke, da yanayin matasan yankin ku ya suke, da yanayin performance ɗinsu na wajen neman halak. To idan ka ɗauki maganar shugaban ƙasa ka ɗora a kansu, to ya zama baka musu adalci ba. To amma idan daman ka san su ba sa aiki, ba sa sana'a, ba sa karatu, ba sa da yawa gashi shi na abubuwa, to in ka ɗauki maganar shugaban ƙasa ka ɗora musu ba zai zama ka yi laifi ba. Saboda shi ganin cewar ga mu da matasa da yawa, ga mu da ƙasa da yawa, ga mu ana Allah ya ba mu ruwa, ya ba mu lafiya. To amma kuma kullum matashi ko in ce al'ummar ƙasa sai su dogara akan sai sun yi karatu sun samu aikin yi. Wasu ba sa karatun, ba sa aikin yin, amma kuma kullum suna zagin shugabanni. To duba da wannan dole shugaba zai iya cewa al'ummar mu ta zama cima zaune. Kawai jira ake yau gwamnati ta cire wani platform na cikawa ta ba da grant mutum ya samu kuɗi kawai a bilis. Wannan kaga dole shugabanni za su ga to ai matasa sun zama cima zaune kenan. To dalilin wannan ina ga shi a iya hangensa, saboda kowa akwai yadda Allah ya ƙaddara hangensa. To wannan ta yiwu da ya gani ya sa ya ce wa matasan Najeriya cima zaune ko kuma al'ummar Najeriya.
Malam Sadiq, a daidai wannan lokaci akwai lokacin da an zo lokacin da ake crypto ko a ce mining, wanda da yawa matasa sukan sami taro da sisi a wannan kwanan nan aka ce ma sun yi kare, sun samu arziki da yawa. Wane kira za ka musu a daidai wannan lokaci na wannan kuɗin nasu? Domin an ce wani sun shirya walima, wasu sun yi wani abu. Shin in sun samu kuɗin nan ya kamata su kashe su?
To, idan aka ce shi crypto, kowane malami akwai irin fatawar da yake bayarwa. Mafi yawancin
Yanzu ba fatawar muke nema ba, muna magana akan shi matasan Ya suke?
shi kansa matasan. Idan matashi ya samu kuɗinsa na crypto ko na mining, abin da zai fi idan ya samu wannan kuɗin da ya kashe su ko ya ballagazar da su, me zai hana tunda wannan na same shi a kafar sadarwa, na yi mining na samu ko na yi crypto, to in buɗe kasuwa ta musamman mana. Kasuwan da yake a zahiri duk wani wanda zai yi magana a kanka, wane ai ɗan crypto ne, wane mining yake yi, wane kaza kaza, to ya ganka kana wata sana'a da kuɗin da ka samu na mining.
Ma'ana in na fuskance ka Malam Sadiq, crypto ɗin kar a yi riƙe shi, kar matasan masu riƙe shi. Wane kira za ka musu a daidai wannan lokaci?
Kar ya zama kawai kai a rayuwarka ka zama crypto kake kawai rayuwarka, kai baka da wani aiki sai dai ka danna waya ka samu kuɗi. To ya zama ka zama cima zaune kenan.
Ashe?
Yi mana.
Amma
Idan ya zama ka samu kuɗi a kafar sadarwa ta waya, to yana da kyau a ce ka samu wata kasuwa ta zahiri wanda duk wanda zai ga kana samun kuɗi, ko da a ce kai a kafar sadarwa kake samun kuɗi, wani zai ga to wane ne me yake yi idan shi bai san me kake yi ba. To amma idan ka samu kuɗinka a crypto, akwai kasuwanni, ko kasuwar buhuna ko kasuwar shadda, wanda zaka ga mafi yawancin samari matasa yanzu suna yin ta a kafar sadarwa. Ga mutum yana ta posting shaddodinsa ko wani kayayyaki ko wani hidimar filaye ko wani gidaje.
Idan mutum ya samu kuɗinsa a crypto, to ya samu wata kasuwa ta zahiri yana yin ta, wadda ko da wancan ɓangaren ya tsaya, to insha Allahu nan ɗin za a tsira da shi, za a ci gaba da yi. Saboda ai an samu amfanin wancan aka zo aka gina wannan. Kaga ya yi amfani wa mutum kenan.
Na'am, na'am. Tambaya na gaba, Malam Sadiq, ya matashi zai zama ya dogara da kansa a daidai wannan lokaci kamar ka ya zama da cewa shi ma yakan iya yi wa kansa wasu buƙatu? Duba da yanzu in na duba hannunka, na ga ƙatotuwar iPhone ne a hannunka a daidai wannan lokaci. Sannan ga riga. Yaya za ka ba wa sauran matasa, ka yi bacci ne ka samu wannan abubuwan, ko kuma wane kira in summary za ka yi wa matasa domin dogaro da kai?
A to gaskiya ni na kasance tun yarintata mutum ne mai son yin abin kansa. Nakan yi faɗi tashi, na yi gwagwarmaya da yawa kafin na kawo yanzu.
Kamar su?
Kuma har yanzu ban daina gwagwarmaya ba. A rayuwata tun ina ƙarami na tashi, na yi tallan fiyo wata, na yi hidimar Ajaokuta wannan jari bola, na yi hidimar kasuwa, na yi hidimar karatu, har ta kai matakin da na zo nake iya yi wa kaina hidima, nake yi wa wani ma, nake amfanar ma da mahaifana ma a ciki. Saboda me yasa? Na tashi na nema, ban zauna ba. Idan ya zama na zauna, to yau da a ce zama ne daga lokacin da nake yarinta zuwa yanzu, da ban mallaki abubuwa da yawa ba na rayuwa. Amma alhamdulillahi a mataki na samartaka dai yanzu na mallaki abubuwan da suke ko ba komai na ci ribar samartaka na. Na yi karatu, na yi sana'a, na biya buƙatuna, na biya buƙatun wani na, na ma yi wa iyayena hidima. Kaga ko ba komai na ci ribar samartaka.
To wane kira za ka yi wa 'yan uwanka matasa domin dogaro da kai?
To gaskiya shi matashi wanda yake a halin yanzu, ba ma a halin yanzu ba, ko a wane hali mutum ya kamata ya zama yana da abin yi. Saboda shi abin yi har kullum mutunci ne. Hausawa suna cewa mutuncinka sana'arka. Idan ka zama kana sana'a, ko ba komai ka fi ƙarfin roƙo, ka fi ƙarfin maula, ka fi ƙarfin wani ya zage ka, ka fi ƙarfin wani, wani bai ganka ma barantana ya zage ka. Kana can wajen sana'arka, in ka dawo cikin abokananka za ku zauna, ko ba komai za a ce, "Ah, ni ban ga wane kwana biyu ba, a'a wane ya tafi wajen sana'arsa." To kaga in aka ce matasa suna sana'a, ko ba komai zai zama rayuwa ta sassauta. Yau a ce kana matashi kana sana'a, mahaifinka ya manyanta, ko ba komai za ka ɗauke masa abubuwa da yawa. Sakamakon kana sana'a ka dogara da kanka.
Na'am.
Karatu abu ne mai kyau, abun a yi shi ne, amma kuma dole sai ka haɗa da sana'a. Karatu ba zai iya a ce iya shi kaɗai za a yi a ƙasar nan ba. Dole sai ka haɗa da sana'a don dogaro da kai a matsayinka na matashi.
Na'am, na'am. To matasanmu, da fatan kun ji Malam Sadiq ya ba da shawara hanyoyin da za a bi, kuma har shi ma ya faɗi challenging da ya gwagwarmaya, ya sha gwagwarmaya da yawa har ya yi tallan fiye wata. Ma'ana Sadiq ba ya zo ne haka kawai ya ci banza ba. So dalilin hikima kenan, kun ga kamar sa, duk wanda yake so ya zama kamar Sadiq ya ɗaura niyyar lalle zai iya sayar da kunun aya, zai tallan zoɓo da sauransu. Malam Sadiq, bari mu tafi abu na gaba shine, ka yi maganar sana'a, sana'a, sana'a. Masu sauraro za su san shin Malam Sadiq yana da wata sana'a ne?
Eh, a yanzu ina da sana'a wadda na fi shahara a kansu, wanda kowa ya fi sani na a kansu. Ina yin ɗinki, tailoring. To kuma wannan aikin tailoring da nake yi sana'a ta ce wanda duk wanda zai nuna ni direct yanzu zai ce wani yana, wasu kan ma kirana suke da Sadiq Tailor. Saboda a kanta suka sani. Wasu kuma daban a ɓangaren ɗaya kasuwa ta wadda nake yin ta ita kamar ta lokaci ce, season season take zuwa. Mukan kawo rake daga Zaria Makarfi, muna iya sauke tirela biyu, tirela uku a sati idan lokacin sa ya zo. To mukan kawo wannan muna sayarwa. Wannan sana'o'i biyun gaskiya a yanzu na fi shahara a kansu.
Ma'ana dai kai tela ne kuma ana yin harkar To masha Allah.
rake. Kuma ina yin harkar rake.
So wataƙila Dr. Aliyu Rashid Makarfi zai ji domin wataƙila turo mana rake.
Sosai.
Masha Allah. Malam Sadiq, ka yi maganar koyon ɗinki. A lokacin da yanzu na fikin ka yi wahalar kana sai da hidimar rake, mu ɗauki maganar ɗinki, tela kenan. Sadiq, lokacin da kake sana'ar nan, menene ya baka wahala da ba za ka manta da shi ba a koyon ɗinki?
To, abin da ya bani wahala a koyon ɗinki, akwai kwala da ake yin ta haka ta wuya. Ya zama ta zamani, kullum abin ɗinki ana yin sa modernizing ne. To ni kuma ina son har kullum duk abin da na ga ya zama mun sabo, ni bana girman kai. Ko a jikin mutum na ga abu da ya zama mun sabo na ɗinki, nakan ce wane da Allah bara in duba kazan nan.
Saboda ko ba komai ni ma zan so na yi shi don na burge customers ɗina. Saboda shi customer har kullum ka masa abin da zai ƙayata masa, ya burge shi, ya ji daɗi, sai ya dawo wajenka.
Na'am.
To gaskiya ni na yi gwagwarmaya sosai a hidimar ɗinki, kuma akwai abokina wadda shi dalilinsa na shiga hidimar harkar ɗinki.
Ma'ana na fuskance ka, yin wuya.
Yin wuya.
Shi ne wahalar da kai.
Yin wuya nan ba, wuya sosai. Kafin a ce na yi wuya ya zauna ya zama kowa ya gan shi abin sha'awa lafiya ƙalau, na sha fama. To amma daga ƙarshe da yardar Allah, kusan cewar gaskiya a hidimar ɗinki yanzu duk abin da ka ga ban yi shi ba sai dai in ban sa kaina ba ne. Ba fariya ba, in dai zan ga abu zan kalle shi ko a waya ake yin sa.
Na'am.
Mafi yawancin bidiyo ɗinsa suke cikin wayata ma na hidimar ɗinki ne. Ina ganin kala kaza wani sabon style zan ɗauko shi, zan tsaya a natsu na ga ya aka yi wannan, ya aka yi wannan, don ni ma na yi shi sosai.
Ina shagon Malam Sadiq yake?
Shagon mu yana nan a kan kwaltar kasuwar kaji a nan cikin garin Azare, kwaltar da za ta kawo ka Osaja opposite da shagon Provision na Chinedu a kasuwar kaji, a nan shagon mu yake.
To masha Allah, kamar 'yan gayu kamar yadda kuke ji, duk wani ba ma'abocin saka jamfa ba ne ba. So Malam Sadiq lalle tela ne kuma jajirtacce a wani lokaci. Malam Sadiq, da kake yin ɗinki, koma ɓangare na harkar rake da ake yi na season season an kawo rake. Malam Sadiq, an taɓa maka wani abu ka fuskanci ƙalubale ko hassada ko wani kamun ka yadda ka shiga wannan harkar, ka ɗan fuskanci wani tsangwama ko ƙalubale?
Gaskiya na fuskanta.
Kamar su me?
Kala kala daban daban. Hidimar rake ni dai na fara ta ne tun daga yawon tsintan tsolo. Za mu je mu shiga kasuwa mu samu tsolon da za mu sha, mu samu kututu, mu samu waye. To ana nan ana nan har sai na fara hidimar kamar sassaƙar raken. Ina sassaƙa har na koma yin kankara. Da kankara akwai mai gidana wanda shi ya fara sani a harkar rake. Ana ce masa Umar Gambo Musa Injiniya. Malam Umar ina yi masa godiya ta musamman saboda shi ya fara kusantar da ni hidimar kasuwar rake. Da kawai zan zo ne uzurina ne in tafi. Amma wata rana shi yana karatu a Kaduna da zai yi tafiya sai ya haɗa ni da mai gidan sai ya ce na yi masa rubutu. Farko da rubutu na fara. Idan aka zo a sati abin da aka ɗauka zan rubuta na yi record. In an kawo balas sati zan zo na shigar wane ya biya wane bai biya ba na ba wa asalin dilar rake. To ana nan ana nan sai wani mai gidana marigayi Malam Yusuf Hamza, Allah ya ji kansa da rahama. Shi ya ce min to kai madadin wannan rubutu da kake ta yi to ka fara hawa motar raken mana, kai ma kana siyarwa, ka sami yaran ka mana buɗa maka sai suna kana ba su. Idan kana ba su kaga ko ba komai kai ma za ka amfana.
Na'am.
Wannan bawan Allah ya mun alheri sosai, dalilinsa na shiga kasuwar rake wadda a bara bayan sallar azumi da sati ɗaya Allah ya masa rasuwa, ya accident a mota.
Allahu Akbar.
Na yi masa addu'a Allah ya ji kansa da rahama.
Amin.
To bayan rasuwar wannan bawan Allah na samu ƙalubale da yawa a kasuwa.
Kamar su yaya?
Saboda akwai lokacin da kasuwar ta min zafi na mutane. Saboda lokacin da muke tare da shi bana taɓa kayan kowa sai nasa. Sai ya zama yau kuma aka ce baya nan. Kaga duk wanda zaka je kan kayansa zai ce da ba ma yi da kai ai. Sai da wane ya zama baya nan zaka zo kan kayana. Har na yanke hukuncin cewa ni na daina kasuwar ba zan ƙara zuwa ba. Saboda ni mutum ne mai saurin fusata gaskiya. Saboda ba na son abin da zai ɓata min rai. Har kullum shi ma in muna raye da shi lokacin da muna raye zai ce min Sadiq ka zama mai haƙuri, kana da saurin faɗa, ka zama mai haƙuri. Sai na ce ni rainin hankali ne ba na so a rayuwata. Akwai abokina Sa'adam, to tare muke kasuwar da shi, sai ya kira shi ya ce ni wani abokin nan naka kan komai aka zai ce baya sai rainin hankali. Ni tambaya min shi ina hankalin na nasa yake ne. To wannan muna yi sosai. Kuma gaskiya abin da ya sa na yi nasara a cikin kasuwar raken nan na riƙe amana ne. Ni zai yi wahala hidimar kuɗin mutum ya shiga tsakanina da mutum ko kuma wani abu. Duk abin da zan yi shi zan yi shi iya gaskiya ta ne. Abin da ya zama nawa nawa ne, abin da ya zama ba nawa ba ne ba nawa ba ne. Saboda akwai lokacin da kullum in ya tashi magana zai ce min ɗan izala, ɗan izala gidan gaskiya. Kai ɗan izala akwai ka da gaskiya, ni fa kuɗina in yana wajen ka ji nake kamar aljihu na yake. Me ya jawo nan?
Allahu Akbar.
Saboda na riƙe masa amana. Wani lokacin ina sauri zan ce Man Yusuf ga wannan kuɗin zan tafi wani uzuri. Zai ce je ka da su, ai kuɗina in yana gunka ni bani da damuwa da su. Saboda na san a kowane lokaci na neme ka zan samu kayana. To wannan ta sa idan na ɗan yi wani abu haka, saboda ɗan adam shi har kullum baya zama 100%, dole zai yi kuskure. Zai ce ɗan izala kenan, wannan ma izala ce ta koya maka? Sai na ce a tana koya min alkhairi ne kuma tana hana ni abin da yake na sharri. Saboda ni gaskiya bana iya ɓoye aƙidata a ko'ina.
Na'am.
Ina bayyana aƙidata ta ni ɗan izala ne. Wanda duk ya sani zai sani da izalata kuma zai sani Da cewar ni duk abin da zan yi zan nuna maka cewar eh, ni ɗan Izala ne, saboda zan yi shi iya gaskiya.
Allahu akbar.
To wannan shine na sha ƙalubale sosai a kasuwar kenan.
To Allah ya ƙara rayuwa albarka. Malam Sadiq, duk wannan maganganun mun yi maganar ɗinki, mun yi maganar ƙalubale da sauransu. Menene babban burinka yanzu a rayuwa?
To babban burina gaskiya ina so a ce wanda zai zama kowa yana da shi, amma dai burika na zai iya zama guda biyu ne. Gaskiya ina so in shahara a kafar sadarwa. Ina son na zama marubuci wanda rubutuna zai yi nisa sosai. Dan a yanzu haka akwai wani shiri da nake so zan fara shi a feji na na TikTok. Ina son wannan shiri in Allah ya sa masa albarka ya zama silar shahara ta a kafar sadarwa. Ina so gaskiya ya zama eh Ina son na zama wanda na shahara a kafar sadarwa.
Yanzu kai babban burinka a rayuwa.
Wanda zan zama kamar irin zaka ga ƙasashe da dama sun ci gaba na wajen samarinsu, matasansu da suke tashi su yi magana a kafar sadarwa, saƙo ya je yanda ya kamata. Kafar sadarwa tana da matuƙar muhimmanci a wannan lokacin. Tana kai saƙo yanda kai baka isa ka je ka kai shi ba.
Na'am, na'am.
Amma za ta zo za ta kai shi, za a gani kuma za a bibiya, wataƙila ya zama silar gyara duk da cewan akwai ƙalubale a cikinsa. Za ka yi wata maganar duk da cewan in kai maganar a nesa kake, amma za a iya bin matakai da dama don a je a nemo ka. To duk akwai wannan ƙalubalen. Muna roƙon idan Allah ya tashi kawowa jarabawa, duk da cewa dole kowa sai ya samu jarabawa, Allah ya kawo mana ita cikin sauƙi, saboda ba a taɓa samun ɗaukaka a sauƙi ba. Kuma ina son gaskiya na samu kuɗi sosai, ina son na yi kuɗi. Saboda ni mutum ne wanda yake son ahalinsa su ji daɗi. Ina son ahalina su ji daɗi gaskiya.
Kana son ka samu kuɗi, Malam Sadiq?
Gaskiya ina son in samu kuɗi.
To wane kana neman su?
Gaskiya ina neman su da yawa, ba dare ba rana. Karatu bai hana ni neman su ba. Ina karatu kuma ina neman su. Har 'yan makaranta sun sa min ido, ni bana iya weekend a gida. Saboda kawai da zarar an ce yau an yi Juma'a, to ni zama na ya ƙare a makaranta saboda ina kusa da gida. Zan tashi da sauri in dawo gida tsakanin kwanaki biyun nan in nema abin da na nema na rufin asirin duniya da lahira.
To Allah ya baka, Malam Sadiq, Allah ya cika ma burinka.
Amin, amin. Amin, amin.
Malam Sadiq, menene me ka fi so a rayuwa? Menene ka fi son sa a rayuwarka?
Gaskiya abin da na fi so a rayuwata mahaifiyata ne.
Allah.
Na fi son ta sama da komai. Saboda duk wani wanda ya sani to ya sani da mahaifiyata. Saboda bana iya ɓoye soyayyarta ita ma.
Na'am.
Dan ce mama na kaza, umma na kaza. Akwai abokanan da har ma suke mun gorin cewar ni wai bani da baba ne kan komai zan ce umma kaza, umma kaza. Saboda gaskiya ina son ta da yawa. Kuma tana fahimtar damuwata, tana fahimtar akwai na, tana fahimtar babu na.
Allahu Akbar.
Duk da cewan a gida dole zai zama za a ce wane ɗan tim ɗin babansa ne, wane ɗan tim ɗin ummansa ne. To ni gaskiya duk biyun na haɗa, amma dai soyayyar zuciya wannan ba zai iya ka ce ka bambance ta ba. Gaskiya na fi son mamana saboda komai zan ce mamana, mamana.
A duniyan ka fi son mama.
Gaskiya na fi son ta sama da komai.
Allahu Akbar.
Na fi son ta gaskiya sama da komai.
Allah ya ƙara mata albarka.
Amin, amin.
Akwai saƙon da za ka isar mata?
Kai, mahaifiyata ai saƙo masu yawa wanda in na ce zan fara isarwa suna da yawa. Kawai fata na dai Allah ya sa ta gama lafiya, ya haɗa mu a gidan aljannar Firdausi baki ɗaya, ya kuma iyar mata abin da ba za ta iya ba.
Amin, amin, amin. Malam Sadiq, menene ka fi wasa? Me ka wasa a rayuwanka?
To, abin da na fi wasa gaskiya kamar yadda na faɗa maka, maigidana na kasuwa yana cewa ina hankali na, bana son rainin hankali.
Kamar ya?
Ya ina ganin abu akan gaskiyata ko kuma abin da ya kamata a ce kaza aka mun kuma sai a nuna mun ba haka ba ne, sai a mun kwana kwana. To a wannan lokacin bana iya ɓoye fushina, kawai zan gani an raina min hankali. Ina da saurin fusata, bana son rainin hankali. Amma kuma ina da haba haba da mutane, ina da sauƙin kai. Saboda duk yanda muka yi sama da kai, in sha Allahu lokaci kaɗan zai zama ya wuce. Ba zan iya ɓoye ma baka mun ba daidai ba, dole sai na nuna ma baka mun ba daidai ba. To wannan ne gaskiya ni babban abin da bana so.
To masha Allah. Allah Ubangiji ya baka abin da kake so da wanda baka so ɗin Allah ya raba ka da shi.
Amin.
Malam Sadiq, abu na kusa da na ƙarshe shine ga ka a kafar sadarwa na Sabiya 15 mun tattauna wasu matsaloli har guda 14. Malam Sadiq, makin nawa zaka ba wannan kafar sadarwa na Sabiya 15 Online News idan aka ce ga ka kana da biro da takarda ka ba da makin?
To, kafar Sabiya 15 Online ne ta karrama ni, ta mutunta ni. Kasancewar a ce wannan shiri ne da ta shirya na musamman mai suna Dausayin Matasa. Kuma sai ta ga ni ta zaɓe ni da zo na gudanar da wannan shiri. Wannan shiri ne wanda ake so ya yi nisa sosai. Shiri ne wanda ake so jama'a su bibiye shi sosai. Shiri ne wanda ake so albarkarsa ta yi yawa ƙwarai matuƙa. Ana so a ce mutum ya faɗi maganganu wanda suke na gasken gaske wanda zai sa kwaɗayin mutane su biyo wannan kafar sadarwa. Kuma sai ta gani ta ɗauka ta sa a wanda zai fara gabatar da wannan shirin. Gaskiya na ji daɗi sosai da wannan karamcin. Kuma idan aka ce zan yi makin, zan ba wa kafar Sabiya 15 Online makin, duk da cewa malaman makaranta suna cewa cin 100 baya yiwuwa. Saboda idan aka ce wane yau ya ci 100, Wanda ya zo ya ga wanda yake saman wanda ya makin ɗin zai ce abin ya zama ma gaba ɗaya wani iri, ya za a ce du an ci 100.
Na'am.
To a gaskiya idan makin zan bayar cikin 100 zan ba ta 88.
Na'am.
Sosai zan ba ta 88. Wannan maki ne wanda zan ba wa kafar Sabiya 15 Online saboda ni samun komai.
To, kafar Sabiya 15 Online tana maka fatan alheri. Sannan daga ƙarshe, abu na ƙarshe, saƙo na ƙarshe shine duk lokacin da kafar Sabiya 15 ta yi buƙaci zaƙulowa wasu bayanai daga gare ka, so insha Allahu ƙofa buɗe take, ko kai ka ji buƙatar kai passing wani information, so da sai kai contacting ɗinmu domin ka samu access da ita, kowane lokaci za ta saurare ka. Malam Sadiq, abu na ƙarshe wanda daga shi za mu ƙarƙare shirin shine akwai wasu saƙo da za ka isar a daidai wannan lokaci a wayansu mutane da muka baka guda biyar a daidai wannan lokaci, wanda wataƙila za su iya kallon mu, abokananka ne matasa, masu gidanka ne, mahaifanka ne, ko wayansu mutane special. Wane irin saƙo za ka isar? Wannan duka filin naka ne.
Akwai mutane da yawa. Yanzu in na ce biyar zan wara, zan wara daga abokaina ne ko ahalina ko malumana ko waye.
Ko waye ma Mun baka minti 2 gaba ɗaya, mun cire biyar ɗin gaba ɗaya.
To, a gaskiya yanzu in zan fara miƙa saƙo na farko, zan fara miƙa shi ne a babban malamina wanda ni na fi ƙaunarsa a wannan rayuwa ta duniya gaba ɗaya, wanda kullum shi ma bana iya ɓoye soyayyarsa. Ko da akwai mai bibiyan status ɗina zai ga ina yawan saka shi. A gaskiya Allah ya sa mun sansa sosai a cikin raina ne. Wanda ina roƙon Allah ya sa kafin numfashi na na ƙarshe a ce yau na yi hannu da wannan malami, na zauna da shi, mun yi magana baki da baki da shi, zan yi farin ciki. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta ta musamman wa shugabanmu a Sheikh Muhammad Asani Alhaji Yahaya Jingir, shugaban ƙungiya na Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna haɗaɗɗiya. Wannan bawan Allah ina son sa, ina kuma miƙa masa saƙo na musamman. Ina kuma fatan Allah ya sa wata rana da ziyarce shi a gidansa. Dan na je Jos ya kai karo uku, amma ban samu nasarar samun sa ba. Na je ko a sallar layyan nan na je Jos, amma Allah ya kaddara yana aikin haji. Akwai aran mansa da yake ja masa baki, Abdulkarim, wadda har na same shi a masallacin 'yan taya ranar sa'i na ƙasa yana gudanar da nasiha.
Abdulkarim.
So a wannan lokacin mun gaisa da shi sosai, na kuma nuna masa buƙata ta son ina son ziyarci Sheikh Sa'id Hassan Jingir, sai ce amma yana da uzurrurruka da yawa, shi kuma ba zai iya in samu ziyartarsa ba, dole sai ya mun jagora. Akwai aramansa Hafiz Abdulrahman Ahmad. Wannan bawan Allah masoyina ne na gaske, kuma ni ma masoyinsa ne. Dan akwai wani zuwan da ya garin nan sai da ya mun addu'a ta musamman, wadda ya ware sunana daban ya mun wannan addu'ar. Muna waya da shi sosai, muna magana da shi. To ina miƙa wannan saƙo ga wannan malami. Sai kuma malamin mai tashe na zamani wadda kafar sadarwa ta karaɗe TikTok, Facebook, ko ina ta karaɗe da shi, Imam Aliyu Rashid Makarfi.
Allahu Akbar.
Wannan bawan Allah shi ma ya mun karamci.
Ba ogana ne.
A ce a matsayi irin nasa, lokacin da na buɗe kafar sadarwa ta TikTok, na ji ina son in dinga samun karatuttukansa ina posting a kafar sadarwa. Wannan bawan Allah na yi masa magana ta WhatsApp cikin girmamawa da mutuntawa a matsayin irin nasa, ya amsa min har ya yi saving number na.
Shi wannan
Shi Imam Aliyu Rashid Makarfi. Wannan bawan Allah ya mun karamci, kuma ina godiya a gare shi, ina miƙa saƙon godiya ta ta musamman. Dan sau tari kullum in yayi status ina ganin status ɗinsa. Kuma dalilin da yasa nake ganin status ɗinsa, ya yi saving number na ne. Daraja ta da matsayina da ya gani har ya iya saving number ta a wayarsa, gaskiya ya mun daɗi. Wannan shi ma ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman a gare shi.
Na'am.
Sai kuma babanmu, malaminmu a wannan gari, Imam Abdulkarim Tahir.
Na'am.
Shi ma ina miƙa saƙon gaisuwa a gare shi saboda na zauna a gabansa, na yi karatun littattafai da yawa. Na yi karatun Kur'ani, na yi karatun tajawidi, na yi karatun tafsiri, na yi karatun risala, na yi karatun kitabul kaba'ir, na yi karatun littattafai da dama a gaban wannan malami. To ina miƙa saƙo na musamman a gare shi.
Na'am.
Sai kuma 'yan uwa da abokan arziki wanda su ba zai iya in ware su duk in gaishe ba. In na kira wannan, wannan zai ce ban kira shi ba.
Ba aboki na kusa?
Amma akwai guda biyar wanda su dole wannan ba zan rufe ba sai na gaishe su.
Na'am. Na'am.
Akwai abokina, ɗan uwana Umar Abdullahi, wanda a kafar sadarwa yana da kafa guda biyu ta TikTok, ana saninsa, za a iya saninsa da Justice ko kuma Umar Zafawa. Sai kuma abokina Ahmad Usman Una.
Na'am.
Shi ma wani abokina ne kuma yana mun alkhairi, kuma ina jin daɗin zama da shi, shi ma ina gaishe shi. Sai abokina na makaranta akwai Buhari, shi ma Aboki ne na amana, yana Jos da zama. Ina kuma gaishe shi, ina miƙa saƙon gaisuwa da kuma Al'amin. Wannan bawan Allah, duk da cewa na fi shi a haife, amma abokina ne sosai a makaranta. Saboda duk wani karatu shi za mu fita tare. Zai kwatanta mun, zai koya mun, duk da girma na, amma ban ga girman nawa ba nake zuwa ya koya mun, saboda karatu kullum in ka je shi buƙatar ka ka koya ne. Sai kuma abokina na gwagwarmayar addini, Sa Adam. Wannan bawan Allah shi ma ina miƙa gaisuwa a gare shi. Da kuma abokanai da ba za su irgu ba, dukkaninsu kowanne ya san matsayinsa a wajena, saboda ni mutum ne mai son mutane. Ina son mutane sosai.
To masha Allah.
Yauwa. Sai kuma wani abu guda ɗaya da baka tambaye ni ba.
To.
Yauwa. Baka tambaye ni a ya aka samu wannan suna na Ɗan Ƙasa ba.
Na'am.
Saboda kowa akwai yadda yake fahimtarsa. Wani ya ce min ɗan ƙasa, wani ya ce min ɗan sama, wani ya ce ɗan gefe, wani ya ce, kowa da yadda yake gaya.
Ni na abin da na fuskanta, an ce ɗan ƙasa, ma'ana ɗan cikin ƙasar Najeriya ke.
Yauwa, kaga kai a yadda ka fahimci naka kenan. Shi wannan suna gaskiya ya samo asali ne a wani taro da na je ni. Na raka abokina taro da aka yi a College of Education Azare. Ana Gamji Memorial Club da ake yi. To shi an bashi Ɗan Maliki a Gamji na college, ni ina Gaɗau. Ya gayyace ni in raka shi wata rana. Da na raka shi sai aka je taro, kowa yana gabatar da kansa. Ha to an fara gabatarwa, ba buƙatar a ce ni na tashi na fita. Ni kuma ba memba ba, ni ba mai sarauta ba. Ana zuwa kansa aka tambaye shi me sarautar ka, sai ya ce shi ne Ɗan Malikin Gamji. Ha to ni kuma sai aka zo kaina, sai na ce to ni a wannan waje da nake tsaye na zo ne a matsayin ɗan ƙasan Ɗan Maliki. Aka yi dariya aka komai. To shi kenan, da ya dawo gida sai yake tsokana da wannan suna, ɗan ƙasa, ɗan ƙasa.
Ok, ba ɗan ƙasa ba ne?
Akwai in ka ce da yake a karatunsa duk zaka iya To kowa da yadda yake fahimtar sa, wani ya masa fahimtar maganar banza, wani ya masa fahimtar ƙasa ta Najeriya, wani amma shi da muka yi abin da shi ya san asalin dalilin suna.
Eh, zaka ce ɗan ƙasa.
To ko da kafar sadarwa ta wajen kashi huɗu duk da wannan sunan nake amfani. To wannan sunan ya samo asali ne ta wajensa.
Na'am. So ƴan uwa, kamar yadda kuka gani, baƙonmu na farko a wannan kafa na sadarwa na Sabiya 15 Online News mai taken Dausayin Matasa, wanda muka ɗauko Sadiq Isa Ɗan Ƙasa. Ni ma na gyara kuskure na. Kuma Malam Sadiq, wannan kafa muna maka fatan alheri dukkan lokacin da ka buƙace ta ko kuma ta buƙace ka, insha Allahu za ta kira ka ta tattauna da kai. Kuma muna godiya da lokacin da ka bamu, kuma sauran mutane ma gaba ɗaya da suke nan Azare, Misau, Zaki, Giyaɗe da sauran yankinmu. Wannan dausayin ba iya cikin garin Azare ba ne, a ko'ina za mu iya zaɓowa matashi kuma mu yi tattaki domin mu je mu. Muna maka fatan alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Dama ba wai ɗan ƙasa ba ne.
Kowa da yadda yake.